Tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mafi gaskiyar zance, mafi gaskiyar magana. Wai shin wane ne mafi gaskiyar zance fiye da Allah? Babu shi. Wane ne mafi gaskiyar magana fiye da Allah? Lallai babu shi. Ina yabansa, ina kuma gode masa tabaraka wa ta'ala a bisa abinda ya kwararo na ni'imomi da alkhairori da albarka masu yawa waɗanda ba a iya ƙidaya su ko lasafta su, ba a iya kuma musu iyaka. Allah yana faɗi, in kuma kuka yi ƙoƙarin ƙidaya ni'imomin Allah ba za ku iya kiyayewa ba. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya cikin wato dukkan sifofinsa da kuma wato sunayensa da ayyukansa, tabaraka wa ta'ala, wanda ke faɗi, kuma babu wata ni'ima da take wato kewaye da ku kuke amfanuwa da ita face daga Allah take. Na kuma shaidawa lallai bawansa, fiyayyen bawansa, manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi gaskiya wurin wato maganganunsa da kuma ayyukansa, kuma abin gaskatawa cikin abubuwan da ya ba da labari, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan musulmi, ga fassarar mu a yau, takenta shine wato shafukan yaɗa labarai na zumunci, wato shafukan yaɗa labarai na zumunci da kuma ƙalubalen da ke kan haka wurin yaɗa labarai na gaskiya, wajibcin haka da kuma nauyin da ke kan haka. ‘Yan musulmi, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ina yi wa kaina da ku wasici da mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah ita ce wasiyar da Allah ya yi ga mutanen farko da kuma ku. Allah yana faɗi, hakika mun yi wasici ga al'ummomin da suka gabace ku da ku kanku akan ku tsoron Allah. Allah ya kimsa mana tsoronsa, ya ba mu ikon tsoronsa cikin ayyukanmu na faɗi ko kuma a aikace. Allah ya taimake mu. ‘Yan ba musulmi masu daraja, lallai lallai babu shakka, babu makawa, lallai sai an yi ƙoƙarin kula da kuma kiyaye abin da harshe ke furtawa wurin yaɗa labarai ko yaɗa maganganu, wurin kiyaye maganganu na goge, maganganu na ƙarya, maganganu na sharri waɗanda suke ruguza zamantakewa wato na al'umma, suke lalata maƙotaka da ‘yan uwantaka da kuma wato zumunci, ko kuma a'a a rubuta haka da wato baƙin alƙalami wanda yake mai sharri, maƙaryaci, wanda ta wannan alƙalamin ake canja gaskiya da kuma wato haƙiƙa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala lallai lallai ya wato ja hankalin bayansa bisa abin da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya umarce shi da faɗi, kuma ka faɗi ya Annabi Muhammad ga bayina, in za su faɗi magana, su faɗi magana wacce take Mafi kyawu, domin wato shaiɗan wato yana haɗa tsakaninsu wurin sharri da ƙiyayya da kuma ta'addanci akan juna. Lallai shi shaiɗan ya kasance ga wato ɗan adam wato abokin gaba ne wanda yake ƙarara. Allah yana faɗi, kuma babu wani furici da bawa zai yi na magana face gaba gare shi akwai wato mala'ika mai kula da shi, kuma wanda yake cikin shiri ya rubuta dukkan abubuwan da bawa ke wato faɗi. Kuma wani wurin Allah yana faɗi, lallai a kanku wato akwai masu kula da kiyaye ku da mala'iku masu daraja marubuta, suna sanin dukkan abubuwan da wato kuke aikatawa. ‘Yan musulmi masu daraja da girma, lallai lallai wato kamar yadda ake faɗi da harshen zamani cewa wato ilimin labarai ingantattu ko kuma wato rahotanni waɗanda suke masu kyau su ne ƙarfin al'umma. Da haka duniyar mu ta yau duniya ce ta yaɗa labarai a shafuffuka iri-iri da kuma maganganu iri-iri. To don haka lallai-lallai a bisa mahanga ta wato addini, mahanga ta musulunci, lallai ilmomi da kuma yaɗa labarai sahihai nagartattu masu kyau wato suna haɓaka wato matsayin al'umma wurin ƙara sakafarsu da kuma wato ci gabansu. Tun haka babu shakka sai ya zamanto an tabbatar da wato yadda labarai suke, kuma don a gushewa ta da hankali ko haɗa wuri ko jefa fitina. Duk lokacin da ka ga labari, duk inda aka kawo maka shi, duk zaƙinsa, to tabbatar tukuna. Wannan ita ce ƙa'ida da addini ya wato tabbatar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, ya ku muminan bayi da kuka ba da gaskiya da Allah da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mutanen banza suka zo muku da labari, mutane masu mugun hali, mutane waɗanda suke annamimai masu son haɗa wuri, waɗanda su ne fasikai ɗin, in suka zo muku da labari, to kar kuma ku cafa, shi kenan ku yi saɓi zance. Allah ya ce ku tabbatar, ku tabbatar, ku tabbatar, don kada ku yi hukunci da labarin boge na ƙarya, don kuma ku zartar da hukunci akan haka bisa jahilci akan mutane, sai a wayi gari kun zamanto wato kuna nadama. Kuma lallai lallai sai mun a kiyaye wato maganganun ƙarya, maganganun yarfe, maganganu marasa tushe, a bar shaidar zir, a bar maganar zir, sai an kiyaye ‘yan uwa musulmi, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku nisanci maganganu na zir, shaidar zir, ma'ana maganganu na ƙarya da boge marasa tushe, ku wato kiyaye haka. Don haka yaɗa labarai na ƙarya, yaɗa labaran boge, ko kuma wasu wato ilmomi waɗanda suke na ƙarya wanda ake amfani da su don fatattaka al'umma, don ayyarfi a sharri, na daga cikin abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, kuma ya ce suna daga cikin laifuka guda bakwai waɗanda suke masu halakarwa. Annabi ya ce ku nisanci Wato zunuban nan guda bakwai masu halakarwa, a ciki an ce ku ji ku fahimta da maganar zur, maganar boge ta ƙarya. Ku ji ku fahimta da shaidar zur, shaidar boge ta ƙarya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani ɗaurin cewa ake yana lasafta waɗannan laifukan, yana kishi, wato yana kishin gida ne can sai ta ce to ku hankali da maganar zir da kuma shaidar zir, shaidar boge, maganar boge, ƙarya, a ƙirƙiri labarin da ba haka yake ba, wato a yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu kuma ya taimake mu. Yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi bayinsa na gari cewa su ne waɗanda ba sa shaidar zir, ba sa shaidar zir, ba sa magana ta boge. In ma sun wuce wuri da ake wargi, to sai su mutunta kawunansu su wuce ba tare da sun tofa wato albarkacin bakinsu ba, don kada su shiga wato cikin wato halaka. ‘Yan uwa musulmi, ku sani lallai lallai, ‘yan uwa musulmi, wato wurin yada labarai da kuma wato rahotanni waɗanda suke da gaskiya, to akwai fa nauyi, akwai kuma wato wajibcin sai an kiyaye. Ba za ka zaɓi labari ba, ba kuma za ka yaɗa shi ba, ba za ka ba da wani ƙarin ilimi a wani shafi ba, face ka zaɓi mafi gaskiyar labari, mafi kuma ingancin labari, mafi daɗin labari, wanda zai zamanto wato ya amfanar ba kuma wato ya lalatar ba. Lallai ‘yan uwa musulmi, zaman lafiyar al'umma wato a ɓangare na zamantakewa da jihohi da ɓangarori da ma duniya baki ɗaya, wannan yana tattare ne wurin iya kiyaye yaɗa labarai waɗanda suke masu nagarta, wato ingantattu, waɗanda shari'a ta zo ta kiyaye, kiyaye addini, kiyaye hankali, kiyaye wato tsatso, kiyaye martaba da kuma kiyaye dukiya. Duk waɗannan sai an zamanto an wato kula da wannan. Yawa musulmi, wato jefa labari ɗaya na ƙarya guda ɗaya kaɗai wato yakan iya ruguza al'umma. Washin yaƙe-yaƙe da ake yi na duniya masu mugun tsanani, menene dalilin sun ba labaran boge wani ƙarya? Me ya jawo abin da Iraki take ciki yau? Labaran ƙarya, labaran ƙarya, labaran ƙarya. Shugaban wato masanin wato makamai masu halaka al'umma baki ɗaya wanda ya fito ya ce na faje na duba ba haka ba ne, amma uwar gulmar duniya ta ce kuma ba ta yadda ba, ta yaɗa labaran ƙarya don ta je ta afka al'ummar musulmi. Yau gashi Iraki, ga Libya, yau ga Siriya, yau ga Yaman, yau ga duk gashi nan, duk akan labarin ƙarya ne. In ba ku manta ba, har an zo ƙasar Ingila tana kiran shugabannin ƙasar da suka wuce cewa ku mujirmai ne, kun ba da labarin ƙarya, kun yaɗa labarin ƙarya wanda ya jawo an halakar da dubun dubatar al'umma. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu. So nawa ne labaran ƙarya, maganganun boge, sau nawa suka jawo rugujewar aure, suka lalata zumunci, suka fata-fata da zamantakewa, suka jefa wato zargi da kokonto a cikin wato zukatan mutane. Wayannan al'amura ne masu wato masu muni ƙwarai da gasken gaske, sai mun kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya yi kashedi, tabaraka wa ta'ala ya ce kashedi, kar ka zamanto mai bin mutu, kar ka zamanto mai bin mai yawan rantsuwa.
Rantsuwar ƙarya, rantsuwa ta goge, wanda yake wulaƙantacce, mutumin banza, wanda yake mai mene, wanda yake mai zinde da kuma ƙirke da yaface cikin labaransa, haka kawai zai ƙirƙiro ya watsa irin wato waɗannan labarai. Halin da ƙasarmu take ciki na wannan jaririn zaman lafiya, wanda wasu da ƙarfin tsiya suna so sai sun yi barazana ga wannan zaman wato lafiya na 'yan bani na iya da 'yan makayyata ta wani ɓangarori na addini masu yaɗa maganganun ƙarya, da su da 'yan jaridunsu, da su da 'yan siyasarsu. Allah ya waɗar a ce naka ya lalace, har wai ma kuma a ce wasu daga cikin musulmi suna bin yarima a sha kiɗa, su yaɗa su ma maganganun ƙarya na banza wanda ba su da tushe na goge. Don me? Wai dan ba ba su dama sun yi arin gizo da kuɗi ba, don ba su yi rifta ciki ba, don ba su yi satar da suka saba ba, don suna ganin cewa matuƙar wato Allah ya tsawaita rai, to wato kashinsu sai ya bushe, sai sun ɗanɗana kuɗinsu, sai wato sai an lallasa su. To aka ita al'umma kuma ta ci gaba da rugurgujewa da lalacewa akan wani mutum da shi ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai, bai tausayin ka, bai yadda da kai ba, babu komai. To saboda haka ga su nan dai sun cika wannan shafukan yaɗa zumunci da ƙarerraki da ƙarya, ga su nan iri-iri. In ka buɗe a turo maka guda 1000 a rana. To amma dama shaidanci shi ne aka ce duk abin da aka yi ta maimaitawa, aka yi ta maimaitawa, watan sai ya zama ta kuma shi ne kamar gaskiya ɗin. Ita kuma gaskiya sai a ce sam ita ba a san ta ba. Allah ya tsare mu, ya kiyashe mu. Annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi cikin hadisi, duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da kuma ranar lahira da Allah, in zai faɗi magana ya faɗi alheri ko shi. Dan haka haka nan ma da haka bi ma'ana in zai yi rubutu, to dan Allah ya rubuta alheri ko kar ya sa alƙalaminsa. Domin me? Domin mutum zai tsaya gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya titsiye shi. Dan wato cikin wani ƙauli na riwaya cewa in kana zauna ka sai ka tashi ka ce sai ka ɗan ɗan ƙafa haka, kafin ka ajiye za a tambaye ka da gobe kiyama da ka ɗaga kafan nan me kake nufi a lokaci, ko kai haka sai ka kai haka da hannu, sai kuma ka dawo za a tambaye ka me kai nufi da wannan. Akwai mai koyewa Allah? Allah ya san abin da ke cikin zuciya tabaraka wa ta'ala. To da haka dole sai mun zamanto masu kula da kuma wato kiyayewa. A cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal mai tsawo da ya tambayi Annabi Muhammadu wato abubuwan da za su jawo ya shiga aljanna kuma Allah ya nisanta shi da barin azabar wuta. Bayan Annabi ya gaya masa, ya gaya masa, ya gaya masa, sai Annabi ya fito da harshen sa sallallahu alaihi wasallam. Cikin kauli malamai suka ce sai haka ya kama shi sai ce to kai hankali, ya haka kai hankali da sharrin da wannan zai tara. Sai ce ya Rasulullah, yanzu ashe za a kama mu da wato za a kama mu da abin da muke magana da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kai shakka, akwai abin da ke kifa, akwai abin da ke kifa mutane, akwai wani abu da ke kifa mutane ranar gobe kiyama a cikin wuta, wato akan fuskokinsu ko kuma akan kan karan hancinsu, in ba abin da harshensu ya ja musu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Kowa aljihunan nashi akwai wannan na'urar. Kowa, maza da mata, yara da ƙanana, dan wa a jawo maka da wato labarai kusa da kai, ba ka buƙata. Kun ga yanzu ma in kana so yanzu misali yanzu shi yasa ma in ba irin yan takarda na da ba wanda sai sun karanta a takarda, ba ka ma buƙata. Kowane labarai akwai, kowace jaridan ma akwai, ko ba ka ba? Za ka buɗe komai yanzu nan a minti ɗaya sai mutum ya jefa sharri.
Ya ƙirƙiri ƙaryar da ba ita ba, tun da ka gama yanzu ana so a yi mutum sharri, sai a cire kansa a sa kan wani, ko ba haka ba? Ko a cire kan wani a sa kansa, a ce gashi na tsirara, shi ne shi yake aikata kaza, ko ba haka ba? In wata ma kwanaki aka riƙa jefa wata mata cewa ta yi kaza, ta kashe wane, ta kashe wane, sai daga baya aka gano wai dan mijinta ne fa ya ce zai auri waccan ɗin kuma halal, shi kenan ta je ta riƙa shari ta yaɗa a duk duniya baki ɗaya. Kuma nake jin ko har mata an ganta aka kama ta, sannan aka gano ƙarya ne, ba haka al'amarin yake ba. To da haka irin waɗannan abubuwa gashi nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Ina tabbatar muku, in kuna bin labarai, kun tabbatar da cewa sai da aka kira tsohon shugaban ƙasar Ingila wanda ya taɓa zama ma a Najeriya, ya aiki banki, ko ba haka ba? Tony Blair, sai da aka kira shi cewa ƙarya kake yi, ka sanya ƙasar ka ta shiga yaƙin ƙarya. Don Allah ya ba da wasu da neman a yafe mishi ko bai ba? Ya yi, amma na ƙarya, sai da aka yi cuta, aka yi kisa. Yanzu ka dubi irin wato ci gaba na duniya da ake cewa civilization da yake ƙasar Iraki na ɗaruruwan shekaru an rubuta su. Shekaru ɗaruruwa nawa ake buƙata a yi waɗannan abubuwa? Yanzu ka je ƙasar Sham ka dubi Almasjidul Umawi kawai shi kaɗai, da irin tsarinsa da irin shekarunsa da yadda aka yi, shekara 100 nawa ake buƙata kafin a zo a yi wannan? Amma dama sai ga al'umma musulma ce ake ba haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya tsare mu da mugayen labarai, munanan labarai da yaɗa labaran ƙarya da boge. Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Allah ya kare addininsa. Allah ya tsare musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara tsare musulunci. Ya Allah, duk wanda jununsu shine su yarfe da ƙage ga musulunci da musulmi, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka tona asirinsu. Allah ka shafe basirarsu. Allah ka karya alƙalaminsu. Allah ka shafe arzikinsu. Allah ka talautar da su. Allah ka jefa musu abin da ya cancance su da zai shagaltar da su da kansu. Allah ka tsare mu. Musulmi, Allah ya daidaita halayenmu. Allah ya ba mu ikon son juna da haƙuri da juna da ƙauna ga juna da kyautata zato ga juna da haɗin kai da kuma tallafa wa juna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye mu, ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamd.